Auren Kwangila, littafi na 26. To alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahalicin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alinsa sabbansa da ma suka bi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Auren Kwangila, littafi na 26. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 25, mun dakata ne daidai inda haka yi ta juyi shi kaɗai yana saƙa da warwarewa. Ganin hakan ba mafita ba ne ya sa shi miƙewa ya shiga toilet ɗinta, ya ɗauro alwala, sannan ya dawo ya buɗe closet ɗinta da ke tsaye sai kamshin kayan ke, ya ciro sallaya ta ya rufe ta, ya shimfiɗa, ya hau ya shiga jero na filfilo akan sallayar bacci, ya saɗaɗo ya samu ya sungume shi. A littafin da ya gabata ma saurare a ta wuraren ne muka dakata, yanzu kuma sai mu daura kawai daga inda muka tsaya. Da zan ce mu dakata ne, a sai kuma yanzu ne za mu fara. Na manta ne, ai kun san cewa ina son na kalli mun kammala ne ko? To littafin ya samu rubutu ne daga Ashanti Love, wato Ummin Fasihu. Ummin Fasihu ce ita ce ta rubuta muku shi, wanda wasu yan Abuja suka ce in ba su, kuma baran ba su ba, ba na ba ne. Kun san littafin da ba ruwa na, ni kan na riga da tun yaushe mana. Yau ya makara wajen tashi sakamakon rashin samun isasshen bacci da yayi. Tashi yayi shiga toilet ɗin ɗakin, ya ɗauro alwala, sannan ya yi ta da kabbarar sallan asuba, kasancewar har 7 na safe ta yi. Sai da ya gama ya addu'o'in shi sannan ya fito daga ɗakin ya koma nashi, ya ƙagara komawa kan gado don kwata-kwata ma baccin ma bai ishe shi ba. Sai wajajen ƙarfe 11 saura ya sake farkawa, ya shiga bathroom ya yi wanka ya fito, sannan ya shirya cikin wasu ƙananuwan kaya da suka karɓe shi sosai, suka kuma ƙara fiddo mishi da ƙirarsa na ƙarfaffen ɗa namiji. Makullan motar shi kawai ya ɗauka, sannan ya fito daga ɗakin ya ɗauko ƙasa, sannan ya fice waje. Parking space ya nufa, ya buɗe ɗaya daga cikin motocin wajen ya shiga ya fita daga gidan. Dare gidan Ummi ya nufa cike da fargaban abin da zai tarar a can gida. Sai da ya parking ɗin motarsa sannan ya kulle motar, sannan ya nufi hanyar cikin gidan. Danna doorbell ɗin yayi yana kallon ƙofar yana tunanin yadda zai fuskanci Ummi a yau. Sosai yake jin kunyarta da kuma shakkun haɗuwansa da ita a wannan lokaci. Buɗewa kai fuskar mai aikin su ta bayyana a gabansa. Saurin sunawa ta yi tana gaida shi a ladabce tare da kaucewa gefe don ya samu damar shiga. Da hannu ya amsa mata sannan ya shiga yana ƙarewa falon kallo. Can ya hango baby lafe bisa kujera tana ta faman danne danne a waya. Sallamar shi ya sa ta saurin ɗagowa tana gyara zamanta tana amsawa. Ya sannu da zuwa. Da ɗan cikin murmushinta sai da ya zauna a kujerar da ke facing ɗin daura da tata sannan ya amsa jingine da kujerar. Ina kwana yaya? In ji ta. Lafiya, ya amsa taƙaice. Shiru falon ya ɗauka na wani lokaci sannan ya ɗago ya kalle ta. Ummi fa tana sama. Ta amsa a sanye. Bai sake cewa komai bai miƙe haura saman. Baby ta bishi da kallo. Sai da ya knocking sau uku sannan ya ji muryar Ummi daga ciki tana cewa na'am, come in. A hankali kamar mara gaskiya ya murɗa handle ɗin ƙofar ya tura sannan ya shiga, bakin shi ɗauke da sallama. Ɗagowa ta yi bisa daga sallaya da take zaune, wanda ma alama sun nuna ma bata daɗe da gama idar da sallan walha ba. Ta dube shi sannan ta kau da kai tana amsa sallamar shi. A ɗaɗɗare ya ƙaraso ciki yana kallon ta sannan ya samu can ɗan nesa da ita ya zauna ƙasa a jikin rug ɗin ɗakin. Shiru ɗakin ya ɗauka, babu mai niyyar yin magana daga cikinsu. Ita tana ci gaba da jan casbinta na hannunta, shi kuma yana satar kallonta. Ummi, ina kwana? Ya gaishe ta cikin sanyi. Kanta kawai ta ɗaga mishi ba tare da ta ko kalle shi ba, hakan ya ƙagara sanyaya jikin shi. Hakan yi suka yi ta zaman kurame na kusan mintuna 15 zuwa 17. Asharaf jin shi yake ko so awkward sosai. Cold attitude ɗin Ummi ya dame shi. Gashi kuma ta ki bashi fuskar yayi magana. Sai da ta gama lazumin ta sannan ta miƙe za ta naɗe dadduma, yayi saurin amsa ya naɗe mata. Bata ce mishi komai ba, ta wuce ta rataye tasbin, ta cire hijabin ta ita ma ta adana ta sannan ta nufi hanyar toilet. Ka sauka ka je ka ci abinci, ta umarce shi. Daidai za ta shiga toilet ɗin sannan ta shiga ta rufo. Bin ƙofar yayi da kallo sannan ya sauke ajiyar zuciya cikin jin daɗin magana da ta yi mishi, ko babu komai ta damu da shi. Fushinta bai hana ta ta lura da bai ci ba. Tashi ya fito ya ja mata ƙofa sannan ya sauka. A falo ya ƙara tadda baby, wannan karon waya take makale a kunnenta, da alama ma waya take. Tana ganin saukowar shi ta yi saurin yin sallama da wanda suke waya, ta sauke wayar a ƙasa. Zama ya a inda ta tashi, a inda ya tashi ɗazun, sannan ya ɗago ya kalle ta. Save me put, ya faɗa yana lumshe idanuwa. Tashi ta yi ta babu ɓata lokaci ta wuce dining area za ta kwaso kayan karin da suke saman tebur ɗin. No, bari na ƙaraso, ya faɗa yana tasowa. Dining ɗin ya ƙarasa ya ja kujera ya zauna. Ta ce yaya, tea ko kunu? Kunu, ya amsa yana danna wayar shi. Kunun gyaɗan da ya ji madara ta yi serving ɗin shi da shi, sai fried plantain kamar yadda ya buƙata, sannan ta juya ta nufi. Wait, juyowa ta yi tana kallon shi. Dawo ki zauna, fira za mu yi, ya faɗa yana kai kofi a bakin.
Dawowa ta yi ta zauna tana jin abun wani bambara kwai. Shi da take yake kora ta idan zai ci abinci, yau kuma wai shi ne za ta taya shi fira. Ci gaba da karyawar shi, ita kuma ta natsu sai jujjuya wayar hannunta kawai take, tana jin duk a takure take. Sai da ya cika cikin shi fam sannan ya dago ya kalle ta yana goge bakin shi da tissue, sannan ya jefa a waste basket din ɗakin can gefen. "Ya school?" ta ji ya tambaye ta. "Lafiya lau yaya," ta amsa tana mamakin sudden change ɗin shi cikin zuciyarta. "Kina dai ƙoƙari ko? Kuma kina karatu sosai ko? Idan na ga CO a result ɗinki ko, sai kin gane kuranki." Murmushi ta ɗanyi, "Kai yaya, tun da kake ganin result ɗina ka taɓa ganin CO? I'm trying hard yaya." "To, try harder," ya faɗa yana danna wayar shi. "Insha Allah," ta faɗa tana jin daɗi wai suna fira da yaya babu tsangwama ballantana harara. Shiru wurin ya ɗan ɗauka kasancewar babu mai wani abun da zai sake faɗi. Can sai Asharaf ya ajiye wayar hannun shi ya ɗago yana kallon ta in a serious mood. Kana ganin hakan ka san dai to yana cikin yanayi ne wanda yake son a yi magana sosai. Ta sadda kanta ƙasa. "Baby," ta ji ya kira ta. Hakan ya sa ta ɗagowa tana kallon shi ita ma. "Tell me, waye ya zo jiya? Waye ya zo ya sami Ummi jiya ya bata wannan takardun?" Ya faɗa yana kafe ta da idanuwa. Shiru baby ta yi tana sadda kai ƙasa cikin tsoro. "Tell me, okay? Don't get scared." Ya sake faɗa hankali. "Suzy." Dan ware idanuwan shi. "Wane ne?" Ya sake tambayanta cikin mamaki. Hawaye ta ji suna tara mata idanuwa. "Suzy ce yaya." Shiru yayi yana kallon ta, dan ma har ga Allah idan yanzu in banda yanzu da ta kira sunanta har ma ya mance da wanzuwarta a duniyar nan. "Suzy, how?" Sniping ta yi a hankali sannan ta ce, Muna zaune bayan mun gama lunch muka ji doorbell na ringing. Asabe ta je ta buɗe, sai gashi sun shigo tare da ita. Ta yi shi shigan nan nata na rashin dacewa. Na yi mamakin da na ganta har cikin falonmu, amma sai ban yi magana ba. Muka bi ta da kallo ni da Ummi har ta zo ta nemi wuri ta zauna, ta ɗora ƙafa ɗaya fa bisa ɗaya tana taunar cingam. Ni ce ma na ce, "Malama, lafiya zaki shigo ma mutane gida babu ko sallama? An ki zauna ba tare da ma an baki izini ba?" Kallon banza ta watsa min sannan ta ce, "Save it. Ba wajen ki na zo ba, wajen kakar da ko kakar da ko diyata na zo. Kakar da ko diyata ne ko godiyata oho. So mind your damn business." Shiru muka yi muna kallon ta cikin mamaki, dan dai babu wanda ya fuskanci ma inda maganar ta ta dosa. Kallon ummin ta ce, "Barka da warhaka Hajiya, fatan kina lafiya." Karfin hali ummin ta ce, "Lafiya lau, wace ce ke?" "Surukarki nan gaba insha Allah, kuma uwar jikanki nan ba da dadewa ba." Kallon juna muka yi ni da ummi sannan na miƙe a fusace. Ina cewa, "Look malama, tashi ki fita. Rashin ajin naki har ya kai ki biyo mijin wata har gidansu da rashin zuciya." Ummi ce ta katse ni ta hanyar ɗaga min hannu sannan ta kalli Suzy da ko a jikinta sai ma kallon sheƙeƙe da take min. "Baiwar Allah, ba mu fahimci bayanin ki ba fa." "Okay. Ina nufin ni karuwar ɗanki ce Asharaf mai ɗauke da ɗan shi ko ɗiyar shi a marata. Yanzu kin gane ko? Ko na ƙara miki bayani?" Abin da ya dame ni sosai daga ni har Ummi. Ban san sadda ma na kai wajenta ba, sai gani ne Ummi na kici na raba ni kawai da ita. Da ƙyar ta ɓamɓare ni a jikinta tana min faɗan hakan me ke nufi. Ummi ƙarya take yi, tana ɗaya daga cikin 'yan iskan da ke bin yayana tun kafin ma ya aure. Ganin bai aure ta ba shine fa za ta yi mishi sharri. Na san ta Ummi, na san ta farin sani, na faɗa ina huci. Kin san ni, amma baki san yayanki ba. Idan ma ni 'yar iska ce to yayanki ɗan guguwa ne, dan shi ya koya min iskanci, ya fake da auren bogi dan za a zaci kamili ne a zahiri bayan yana tsula tsiyarsa a ɓoye. Kalamanta sun yi mugu mugun ɓata min rai, hakan ya sa na nufe ta again. Ummi ta yi saurin kamo hannuwana sannan ta kalli Suzy. Kin san da wa kike magana kuwa? Kin san kan wa kike magana? Kin san abin da zaki iya ja ma kanki akan wannan ƙazafin? In ji Ummi da alaman ita ma ranta ya fara ɓaci. Ba ƙazafi ba ne Hajiya, ban taho nan ba sai da shaiduna. Asharaf auren bogi yayi. Tsararren aure ne yayi da wannan yarinyar dan wanda ita ma ta yi shi ne dan ita ma ta yi shi ne don ta rufa ma kanta asiri. Caku motar na yi wanda hakan ya yi sanadiyar katsewar maganarta na fara bugunta ta ko'ina, hakan ya fusata Ummi ta juyo da ni da ƙarfi ta ɗauke ni da wani mari wanda ya sa ni dawowa hayyacina. Nan ta yi ta min faɗa, inda take shiga ba ta nan take fita ba, sannan ta juya akan Suzy ta ce ta zauna ta gaya mata komai dalla dalla yadda abubuwa suka faru. Zama Suzy ta yi sannan ta ci gaba da cewa, ni da Asharaf masoya ne tun a school, shine saurayina na farko kuma shine ya fara koya min, shine ya fara kawar min da virginity na. Sai ta fashe da kuka, kuka take yadda kuka san an kashe mata uwarta. Shi ya lalata ni, ni kuma saboda soyayyar da nake mishi ne yasa ni na biye mishi. Bayan ya gama karatun shi ya dawo Najeriya ya fara aiki, ne kuma ya bar ni a can ina kammala karatuna. Lokacin da kuka ta ƙarasa mishi kan da kuka take yi tana faɗa. Lokacin da kuka matsa mishi akan batun aure, shi kuma ni yake son aura, ni kuma family na sun ce ba za su aurar da ni ba sai na kammala karatuna. Hakan ya tada hankalinsa sosai. Da farko dai har na bijirewa akan sai na kammala karatun don ina son shi sosai, don hakan ma ya bashi damar yin amfani da ni. Son da nake masa ne ya lalata min rayuwa. Ana hakan ya zo ƙasar, wanda dama al'adar shi ne da ya fita ƙasar waje da sunan business trip waje na yake gangarowa mu yi ta masha mu. Nan yayi ta rarrashi na ganin yadda duk na bi na damu, ya ce min ya samo mana mafita, wai akwai wata yarinya da za su yi auren kwangila da ita. Cikin mamaki na tambaye shi, auren kwangila kamar yaya? Sai ya ce wai ita ma 'yar hannu ce wacce ta sha mu'amala da maza, to shine take son yin aure amma tana tsoron kar asirinta ya tono, don a zahiri tana pretending ita kamila ce kuma natsatsiya, wanda a baɗini kuma karuwa ce. Shine ta zo mishi da ta yin aurenta na 'yan watanni sai su rabu, yadda za ta yi aurenta a matsayin jawara babu wanda ma zai zargi komai tare da ita. Suka yanke wannan shawarar akan babu abin da zai dinga shiga tsakaninsu har su rabu, wanda lokacin za su rabu kuma zai yi daidai da na gama karatu sai mu yi auren mu. Shiru baby tai tana sheshekan kuka da tun ɗazun ta fara shi. Shi kau Ashara kamar ma status ne ya koma, sai binta da kallo kawai yake babu ko kyaftawa. Yaya, yaya, wallahi baka ji yadda na ji ba a lokacin. Zuciyata kamar ta tarwatse. Na san ƙarya take yaya, sharri take kulla muku kai da anti. Hakan yasa na tashi na sake nufarta ina bugunta ina kuka ina cewa ƙarya take wallahi, sharri take muku. Ita dai Ummi bata ce komai ba, she shock to death don ta ma kasa koda motsawa. Da ƙyar Suzy ta ƙwaci kanta ta ture ni na faɗi, sannan ta watsa mana wasu takardu tana magana cikin ƙaraji. Wai mu da idan ƙarya take to gashi nan ai har da shaidu ga su nan mu duba. Dukawa Ummin ta tattara takardun tana dubawa, nan muka ga takardar contract ne na aure kamar yadda ta faɗa. Ga su a hannunka ɓoro-ɓoro, ga na anti ga kuma na Sadiq, na hudun kuma ta ce nata ne. Mun shiga ruɗani sosai don sosai hankalinmu ya tashi. Da ƙyar ɗaya takardan kuma na gwajin juna biyu ne nata na wata 2, sai hotuna da kuke a tare. A hankali Ummi ta ɗago ta kalle ta, sannan ta sake kallon hotunan ta ga eh, ita ɗin ce tare da kai. Juna biyu kuma gare ku? Ummi ta tambaya. Eh Ummi, kuma shine min wallahi, ta amsa tana matsar hawaye. To me yasa kike tona muku asiri bayan ba haka kuka yi da shi ba? Ummi ta sake tambaya. Saboda yana son tilasta min zubarwa ne, kuma ni ina tsoron aikata kisan kai. Da na gaya mishi ya ce to ko in zubar ko kuma in tafi can ni da cikin, har ma kar in ƙara alaƙanta shi da cikin, dan dai shi bai shirya zubewar mutuncin shi a idon duniya ba. Ni kuma na ce masa gaskiya a'a, sai dai a haifa. Ya ce shi kuma a'a. Ni kuma na ji haushi na fara masifar bai isa ba wallahi, tun farko ma shi ya lalata ni ba wani ba, kuma ya ce wai sai dai na je na kai ma wani ciki. Shine ya min mugu mugun bugu, ya ce wallahi ya fasa aure kuma kar na sake nuna shi na ce ma na san shi. Ganin ban iya facing ɗin family na da wannan abun kunyar ya sa ni tahowa nan don a warware komai a sama min mafita. Tashi na sake ina ƙaryata ta cikin kuka. Ummi wallahi ƙarya take, ƙarya take, son yaya take da aure, shi kuma ya ƙi sauraron ta, shine fa ta biyo ta wannan hanyar. Ta yaya ma za a ce Anti Saudat karuwa ce? Ta yaya ma yaya zai yi zina? Wannan sharrin editing ne, ki duba da kyau. Da ɗaga hannu Ummin ta yi sannan ta ce ma Suzy ta tafi, za ta neme ta. Sai ta tashi kawai, sai ta tashi ta tafi. Zuwa ne kusa da Ummi na ta mata rantse-rantsen cewa ƙarya ne, sharri ne. Bata ce mini komai ba sai shirun da ta yi na wani lokaci, sannan ta umarce ni na kira Anti Saudat. Kira biyar na yi mata lafiyayye amma bata ɗaga ba, hakan yasa ta kira ka ta ce ku zo. Sai gashi kuna zuwa kuka gaskata abin da kanku. Ta ƙara shi tana kifa kanta a dining table ɗin. Tsit wurin ya ɗauka, baka jin komai sai kaɗawar AC da ke wajen. Tin tin tit tit. Ban san ƙaran AC ba, ƙarya nake yi. Idanuwan shi sun kaɗa sosai kamar magauta yayin da numfashinsa ke fita da nauyi, har ma kana iya hango yadda ƙirjinsa ke sama da ƙasa ta cikin riga fa, ba wai a haka ba dan ba maye ba ne ni. Motsin da ta ji ya sa ta ɗagowa daga kifa kan da ta yi, ta ga shine ya miƙe. Sosai yanayin shi ya tsorata ta, hakan ya sa ya ƙara bugun zuciyarta. Juyawa yayi ba tare da ya ce mata kuma bai fice daga dining ɗin dama da ma falon gabaki ɗaya, nufi parking space ɗin cikin wani irin taku nashi wanda ban taɓa ganin yana yi ba sai yau. Wayar shi ya ciro a dialing number yana buɗe motar. Ba ɗaga ba har ta tsinke, hakan yasa ya sake bugawa lokacin Har ya shiga mota ya tada ta, sai a kira na uku ne aka ɗaga, lokacin har ya ma fara reverse. "Fuck you, ina kake?" Ya faɗa cikin wani irin murya. Ban san ko me aka faɗa mishi ba, sai dai sake "Damn you." Na ce, "Where the hell are you before I struggle to die?" Ban san me aka faɗa ba, kawai sai gani ne ya cilli da wayar baya, ya buga ta a kujeran baya. Sannan ya ba ma motar wuta ya fice daga gidan kamar ma zai tashi sama. Tsit ɗakin yayi, baka jin komai sai karar AC da ke aiki. Kut, amma an yi tsinanniyar yarinya ciki. How and when? In ji Sadiq cikin tsananin ɓacin rai. Cije leɓen shi na ƙasa Asharaf ɗin yana karkaɗa kafa daga ma inda yake zaune. Shi kaɗai ya san abin da yake ji a cikin zuciyar shi. Lallai dole ne ma a koya ma yarinyar nan lesson. Ni wallahi na ma manta da ita, ashe tana nan tana bibiyar ku. Abu mafi ɗaure kai a nan shine ina ma ta san cewa auren contract kuka yi. There is something fishy here, ya faɗa yana zagaye ɗakin. I can't believe Ummi kallon mazinaci take min ajiyan nan. Kallon mai lalata 'yan mata ni Asharaf, ya faɗa cikin wani yanayi. Dole ne ma mu nuna mata kuskurenta Asharaf, wanda nan gaba ko wuƙa aka saka mata maƙoshi ba za ta ƙara gigin yi mana wani ƙazafi ba. Kai ba mu ba ko wani. Ƙazafin zina ba ƙaramin abu ba ne, musamman ma akan Saudat kamilar mace, baiwar Allah. Allah kaɗai ya san yadda za ta ji idan labarin nan ya riske ta. Shiru ɗakin ya sake ɗauka, kowa da kalar tunanin da yake. Ringing ɗin wayar ɗin Sadiq ce ta katse musu tunaninsu. Zaro wayar ya yi duba, sannan ya ɗago ta ya kalli Asharaf da ya lumshe idanuwansa. "Asharaf, Ummi ce fa," ya faɗa yana mai da kallon ga wayar kuma. Buɗe idanuwan shi ya zuba mishi kawai ba tare da ya ce komai ba. Ganin kiran zai tsinke sa shi saurin ɗagawa ya kara wayar a kunne. Sallama ya fara yi mata, sannan ya gaishe ta a ladabce. Ban san ko me ta ce mishi ba, sai ya ɗago ya kalli Asharaf da shi ma kallon shi yake ce, "Eh, gashi nan Ummi." Magana aka sake yi a ta can ɓangaren, sannan ya ce, "Insha Allah Ummi." Katsewar yayi ya maido kallon shi ga Asharaf da ke kallon shi har yanzu. "Ka tashi mu tafi." "Ina?" Ya tambaye shi a hankali. "Ummi ke neman mu. Ta kira wayar ka ba a ɗagawa," in ji Sadiq yana nufan closet ɗin shi don zaro rigar da zai ɗaura bisa singlet ɗin jikin shi. "Ban iyawa, ba zan iya fuskantar Ummi ba a halin yanzu," ya faɗa yana dafe kanshi da ke sara mishi. "Me yasa? Yanzu ne the right time da za mu fahimtar da ita komai tun kafin ma abu ya girmama. Yau za ta san komai, so stand up, dalla dalla za ta sani." In ji Sadiq yana ɗaura shirt ɗinsa saman singlet ɗin. Allah kaɗai ya san kallon da take min yanzu fa. I swear sai Suzy ta yi nadamar zuwanta duniya ma, ya ƙara shi yana huci. Ai faɗi ma ɓata baki ne. She really need to learn the lesson of her life. Tashi mu tafi. Jiki a sanye Asharaf ɗin ya tashi, bai san yadda zai kuma ƙara facing ɗin mahaifiyarsa ba bayan ya gama sanin kallon da take mishi. Zaune suke gabanta ƙasar rug kamar ma dai jiya, kowanne kanshi sunkuye. "Ina kiran ka baka ɗagawa ko?" In ji Ummi tana kallon Asharaf da ya kasa haɗa ido da ita. "I'm sorry, na baro ta a mota ne," ya faɗa kanshi still a ƙasa. "Wace ce wannan?" Ta faɗa tana turo mishi wani picture gaban shi. Ɗagowa ɗan yana kallon picture ɗin. Hoton shi ne da Suzy. Ta ɗan shige mishi jiki dai tana dariya, shi kuma yana ɗan yin murmushi. Ba zai manta ranar da suka yi hoton ba. Ranar suna school, ba daɗe da gama sheƙa ruwan sama ba lokacin. Garin ya yi shiru, mutane ma sun fita waje, sai ɗaukar hotuna ake. Saukowa shi ma ya hannun shi riƙe da wani ƙaton littafi, shi ma ya tsaya yana kallon students ɗin. Mai, ya ji an ƙwala mishi kira a baya. Ko bai juyo ba ya san ita ce. Ƙarasowa ta yi gaban shi tana haki. Binta yayi da kallo yadda kayan jikinta suka ɗan jike, gashi ta wani tsuke jikin cikin jumpsuit biri da wando. Babu komai ya fi sai hular da ta sa a kanta. "Please moma, mu yi hoton please, please, dan Allah mu ma mu yi kaji." Ta faɗa za ta riƙe hannun shi. Dan zamewa yana hararta. "Look at you. Wai baki jin sanyi ne ke kam?" Ya tambaye ta wani yana binta cikin yana kallon ta kallon bai kamata ta yi wannan shigan ba. Ita ma kallon kanta ta yi, sannan ta kwaɓe fuska alama ta jawo shi. "I'm sorry, zan canza yanzu. Please mu ɗauka ko ɗaya ne kaji?" No, ya faɗa. Firmly yana juyawa zai tafi. Bin shi ta yi ta fara mishin magiyar ya bari ko ɗaya ne su ganin ba za ta bar shi ba ya sa shi haƙuri ta Ya tsaya, ta fiddo wayar ta musu jikin shi kaɗan, ta ɗan matso jikin shi kaɗan ta musu. Bai ce mata komai ba, don a ƙagare yake mata ɗin ya tafi. "Please ka yi murmushi mana, wannan haɗin ran naka din na menene?" Ta faɗa shi gobe. Tsaki ya ja sannan ya ɗan yi yaƙe. Ta ɗauke su sannan ya ɗan ture ta daga jikin shi yana cewa, "Ai shikenan ko, I'm going to the library. See you." Ya juya ya tafi. Na ce, wace ce wannan? Muryar Ummi ta sake maido shi daga duniyar tunanin da ya lola kenan. Ajiyan zuciya ya sake sannan ya buɗe bakin shi da ƙyar. Tsohuwar budurwa ta ce. Shiru ɗakin ya ɗauka duka. Rintsa idanuwan shi sannan ya ci gaba da cewa, a school muka haɗu kuma muka fara soyayya, sai dai tafiyar mu bata yi wani nisa ba muka rabu, don kwata-kwata ma bata da kamun kai. Kaka shigar da take yi anyhow, duk da ina nuna mata rashin dacewar haka, amma bata ɗauka. Shiru ya sake yi, idanun shi still da rintse yana sauraron bugun zuciyar shi. Mun rabu ne ranar da. Shiru ya sake, hoton yadda ya tadda ta suna musayar hot kisses da wani katon arne a wani class a dawon shi lokacin ya da masa kwanya. Kai, ban gane ba, masu saurare ba ganewa za su yi ba, mu koma baya. Shiru ya sake, idanun shi still da rintse yana sauraron bugun zuciyar shi. Mun rabu ne ranar da na. Shiru ya sake yi, hoton yadda ya tadda ta suna musayar hot kisses da wani katon arne a wani class na dawon shi a kwanya. Yana da mishi a kwanya. Sadda na ganta da wani suna, sai ya shiru ya kasa idawa. Ummi kallon shi take tun da ya fara magana kuma har yanzu bata daina kallon shi ba. Ummi, na rantse ban taɓa zina ba. Ko zan yi ba zan yi da ƙazamiyar yarinyar nan ba. Ban sani ba. Ban san ma abin da aka faɗa miki kenan ba. Yes, auren mu da Saudat auren kwangila ne, amma babu wata yarjejeniyar makamanciyar wadda ta faɗa miki a tsakanin mu da Saudat. She's innocent. Asali ma ba da sarranta aka yi auren ba. Believe me Ummi, kin fi kowa sanin halin ɗanki. Ya ƙarashe maganar muryar tana ɗan rawa-rawa. Ummi, Suzy shaidaniya ce, shari ta ƙulla musu saboda daga baya ma ta dawo ma Asharaf ya ƙi sauraron ta, shi yasa ta biyo shi ta wannan hanyar. Ummi, ni aminin Asharaf ne, tare muke a koda yaushe. Ko a lokacin da suke soyayyar ban taɓa ganin ya riƙe ko da ɗan ƙaramin yatsanta ba. Hasali ma ba wani santa yake ba, duk ita ta yi ta cusa kanta gare shi, in ji Sadiq. Haka ne, haka ne Ummi, ni ma na san Suzy farin sani. Ƙawayenta kawai zaki kalla ki san ko ita wace ce. Ta sha cusa kanta gare ni don ta samu shiga a wajen yaya a karo na biyu. Ta sha ta zo ta yi ta rarrashi na akan na bata namban yaya, amma na ƙiya. Ga sa bikin su yaya ma sai da suka fita ƙarara suka nuna baƙin cikin su. Maganganu kala-kala babu wanda ba sa faɗa. Ummi, ko rantsuwa na yi ba zan taɓa yin kafara ba, Suzy ƙarya ta shirya ma yaya, don ni na san komai. Ƙarya kawai ta shirya don a samu alaƙa ba mishi ita. In ji baby, ita ma fuskar ta a bayyane da ɓacin rai. Shiru ɗakin ya sake ɗauka kan Asharaf har yanzu a ƙasa, zuciyarsa na bugawa yana son jin wani hukunci ma Ummi za ta yanke. Ajiyan zuciya Ummi ta sauke mai sauti sannan ta ce, kalle ni Asharaf. Shiru yayi ya kasa ɗagowa. Baya jin ma zai iya ɗagowa sada ido da ita. Wani irin nauyi ne yake ji tana masa. Na ce ka kalle ni ko? A hankali ya ɗago ya kalle ta sai kuma yayi saurin kau da kai ganin ta kafe shi da ido. Na sani, na san ƙarya take kuma sharri take muku tun lokacin da take magana. Na san cikin ku ma babu wanda zai iya aikata abin da ta ce kun aikata. Ni dama ban zarge ka ba kan kuma zargin dota ba, ban kuma zargi dota ba because I trust you both. Ajiyar zuciya Asharaf ya sauke mai sauti yana jin kamar ma ana lifting ɗin wani ƙaton dutse ne a ƙirjin shi. Wace ce Saudat? Me ya haɗa ku? Me silar wannan aure naku na contract? Tambayar Ummi ta sauka dodon kunnen shi. Ku yi haƙuri, kun ga dai bana iya yin komai ko? Bari mu ji me zai faɗa. To har kuma da kuke saurare ba ku san me ne aka yi ba, tunda ba mu san me uban nasa ma uban nata yi mishi yake son ya hukunta shi ta ɓangaren dukiya ba. Ba mu sani ba. Mu tafi dai a littafi na 27 don jin yadda za ta kasance. Ni dai bashin mintuna zai kashe ni, amma Allah da ba zai kashe ni ba sai na bibbiya ku mintunan a gaba.